To da aka fara 3 ga wata shine zuwan mu nan Washington DC, amma kafin nan mun yi sati 6 a makarantu kala-kala. Da yake taron akwai matasa 500 daga nahiyar Afirka gaba ɗaya. Kuma mu daga Najeriya mu 40 ne. Kuma akwai makarantu 20 a nan America da ke suke yin wannan taron tare da gwamnatin America. So mu 25 biyar a makarantu kala-kala. So ni na je makarantar Wagner College a New York, muka yi sati 6 muna koyan yadda suke tafiyar da al'amuransu a nan, yadda suke tafiyar da harkokin lafiya, yadda mutane haka ma a cikin al'umma, ba wai lalle mutum a ce sai dan gwamnati ba ne ko sai wani mai kuɗi ne ko sai wani abu zai iya taimaka al'umma da irin maƙotansu da sauransu dai a gina al'umma, da irin yadda suke tafiyar da harkokin koyarwa makaranta da sauransu dai haka dai muke ta yi. So mun yi sati 6 a makarantu kala-kala, sai muka iso nan kuma ranar yadda kika faɗa, muka iso nan ranar Asabar, sai aka fara wannan summit ɗin ranar Litinin jiya kenan. So mu 500 daga gaba ɗayan lahiyar Afirka mun zo mun haɗu a nan da sauran 'yan makarantu da sauran 'yan gwamnati da shi kuma shugaban ƙasa Obama jiya ya zo, haka muka yi ɗan mitin da shi, ya ansa tambayoyi, ya ba mu jawabi haka dai.